Bayan shiga da iyayen jam'iyya suka yi a Kano, wanda masu bukatu da yawa suka je gabansu, aka tattauna domin a haƙurƙurtar da wasu, waɗansu kuma a sama musu wasu matsayin ba waɗannan ba domin a tafi tare. Saboda a mafiya lokuta irin waɗannan an zaɓe ya zo, akan samu rigingimu a cikin jam'iyya. Wannan rigingimu sukan yi wa jam'iyya illa. To iyayen jam'iyya wani lokaci suna samun damuwa matuƙa idan irin wannan hali ya faru. Wannan yasa dole suka zauna suka tabbatar da cewar ba za a samu wannan irin faɗi tashin da za a zo a ɓata tsakani ba. Wanda suka yi ƙoƙari aka samu daidaito, kusan kowane matsayi ya zama to mutum ɗaya ne tsaya wannan matsayi.
An ware matsayi, an kasa su shiya-shiya, da shiyar Kano ta tsakiya, da shiyar Kano ta arewa, da shiyar Kano ta kudu. Idan aka zo ba ce ake an ɗauki wane ba, sai dai in an ce ga wane, to idan da wane da wane suna da buƙata. Idan suna da buƙata, ya zama wajibi sai an ko dai a yi sulhu ko a kaɗa ƙuri'a kamar yadda tsarin dokar zaɓe take. Hakan idan ko ba a samu abokan hamayya ba, to sai kuma kowace ƙaramar hukuma ta yarda da wannan sulhu da aka yi, kuma wannan ɗan takarar da ba da abokin hamayya.
Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP na jihar Kano ya amince da dakatar da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga yau ranar 17 ga watan 12 2020. Dalilan da ya sa hakan, na ɗaya shine zargin yin antifati tare da haɗa baki da jam'iyya mai ci a matakin ƙasa domin samun takara a 2022. Na biyu, haifar da baƙin jini tare da ƙiyayya a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano, wanda hakan ya sa kwanan nan ba jam'iyyar PDP ta yi asarar ɗan majalisar tarayya mai ci guda ɗaya. Na uku, ci gaba da karya dokoki da ƙa'idodin jam'iyyar PDP tare da ƙin kula da hukuncin da kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ke a jihar Kano.